بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yanzu muna birnin Delhi ne a India. Kamar da dai aka sani, an yi shiri na a zo nan domin biɗan lafiya na wasu matsaloli da muke tare da su, ni da Malama Zina. Ita Malama Zina akwai cikakken harsashi a jikinta, sannan kuma bayan haka nan akwai bukatan canjin ƙoƙon gwiwoyinta guda biyu da kuma wasu matsaloli. Ni kuma akwai ɓaragwazon harsasai wanda suka farfashe, 'yan ƙanana a idanuna da kuma wasu a hannuna da kuma wasu a cinyata ta dama, wanda su ne suka riƙa yin aman guba wanda ya sababa waɗansu matsaloli, wanda daga baya muka gano su suka sababa mini wannan stroke na farko da na biyu. To muna tunanin abin da ya kamata a yi na farko shine ainihin kwashe wa'annan harsasai, wanda wa'yansu yin a wannan aikin ba za a yi a gida ba, kuma likitoci suka ce a je waje inda ya kamata a yi. To kuma sannan na biyu, a kwashe guban da suka amayar, wanda wasu aka ce suna zaune a ƙashi ne ma da wasu a tsoka, kuma yakan ɗauki lokaci kafin a gama kwashe su. To sannan kuma ina da matsalan ido, wanda shi ma har wala tuntuni likitocin da suka duba mutum bayan da aka yi man operation na biyu gani na yi rauni, suka ba da shawarar shi ma aje inda ya kamata domin a yi aiki. To wannan duk muna murnan cewa in mun zo nan Delhi za mu sami asibitin da ya dace domin a yi wannan aiki. To kuma cikin likitocin da suka zo wajen mu a wancan suka je, duk da ba ina Najeriya ba, suka je wajen mu a Najeriya, su ne suka ba mu shawarar wannan asibiti da ake ce ma Medanta. To kuma muka shi ya sa mu muka biɗi a kawo mu nan asibitin. To tun kafin a kawo mu, wanda kuma kunan akwai muna gida, muka ji labarin cewa ofishin jakadancin Amerika ya sa tsama akan wannan asibiti kan cewa kada su karɓe mu mun zo, kuma har ma sun ce ba su karɓe mu. To samu na tunanin to a je wani wuri in aka zo din. To daga baya kuma sai aka ce mana an warware wannan matsalan, yanzu sun yadda. To sai kenan sai muka kamo hanya. To muna isowa muka sami tariya na su ma'aikatan asibitin tun daga filin jirgin sama har zuwa asibiti din. To tun muna cikin ambulance suka ba mu labari na cewa ainihin akwai mutane da suka yi dafifi a filin jirgin sama domin ko da su gan mu a lokacin da za mu shiga ambulance. Amma sai suka yaudare su, suka ajiye ambulance guda biyu a gabansu, wacewa a nan za mu shiga, a nan za mu shiga, amma sai suka ɗauke mu a wani ambulance suka fita da mu. Saboda haka mutanen da suka yi dafi mun san ba wanda ya ko da ya hango mu. Sannan kuma suka ce har wala mutane a asibiti sun yi dafifi don su ma su ga shigan mu asibiti. So sai shi ma sai suka ce amma muka je za a shiga ta kofan baya ne. Suka ce sun yi haka ne saboda yawan mutanen nan mai yiwuwa su kamar da suka ce da Ingilishi mobbing, kasu mutum ne ainihin mutane saboda suna ƙwarin ko su taɓa mutum ko sauransu, ya zama haka ne wani abu ya kawo haka dai suka ce. To bayan da muka zo sai muka fahimci cewa a wannan asibiti, ko ma mu ce wannan ma ba sarari ne aka wani ma'aikacin ofishin jakadancin Najeriya ya gaya mana cewa kafin ma mu zo sun riga sun yi taro da ma'aikatan asibitin nan da su ofishin jakadanci da ma jami'an tsaro akan ya za a yi da in muka zo. Saboda haka sun riga sai muka sun kawo mu, an kawo mu ne wani wurin tsaro wanda ya fi tsanani ma akan wanda muke a ciki a Najeriya. Sai zama har yanzu suka shigo da 'yan sanda da bindigogi, sannan kuma su da ma'aikatan ofishin jakadancin Najeriya da yawa. To kuma dai sai muka lura cewa ainihin an kama wani kangi ne wanda ba dama asalin abin akan aminci ne. Ko a gida a Najeriya sun yadda, misal inda suke tsare da mu, sun yadda ba wanda zai duba mu sai likitan da muka zaɓa, muka yarda. To.
Amma gashi a nan mun fahimci cewa su likitocin da suka ba mu shawaran a zo nan ɗin kusan ba su da ta cewa. Sun ma nuna musu, sun ma gaya mana da muka yi magana su cewa lalle su ba su ba, sai dai su zo su ba da shawara kawai. Amma wannan asibitin ke da ikon ya zaɓi abin da ya ce. To ai mun ce bisa aminci ne muka zo nan, ba zai yi kuma mu ga wani likitan da ba mu san shi ba mu amince da shi ba, kuma waɗanda muka aminta ba su gaya mana wani abu game da shi ba ya taɓa mana jiki, don kada a yi abin da aka so a yi wanda harsashi bai yi ba a yi shi ta wata hanya. Saboda haka muna ganin dai gaskiya abubuwan da muka gani a nan ya nuna mana cewa ba mu cikin aminci sam. Kawai an kawo mu wani wuri ne aka tsare ni. An tsare ni shekara yau 13, amma ban taɓa ganin tsaro irin wanda aka yi ma nan ba. Kamar hatta ɗakin da nake a asibiti ɗin, a ƙofar ɗakin 'yan sanda ne da bindigogi. Ta kuma ko ɗaki zuwa ɗaki ba a dama mu je ba. To sai na ga cewa to ni ai ma ko inda nake a duk tsare wanda aka yi ma a Najeriya, ai ba wannan ban taɓa ganin wannan ba. In ma an tsare ni a gidan kurkuku, akan kulle mana ƙarfe 9 a buɗe mu ƙarfe 7 na safe. In aka 9 na daidai a ƙarfe buɗe mu ƙarfe 7 na safe. Sannan kuma muna iya zuwa duk inda muka ga dama, akalla inda a area da muke tsare da. To amma sai na ga ko kirikiri da tsarin da aka maki bai kai tsanani a kaina irin wannan ba. To sai nake ganin cewa to lallai ba zai yiwu mu fito wani kangi domin mu sami lafiya a ɗora mu a wani kangi a kuma miƙa jikunan mu ga waɗanda ba mu aminta ba. Saboda kuma na tunanin insha Allah dai gaskiyar magana ita ce akwai buƙatar mu koma gida tun da dai an yarda mu je wani wuri a waje domin magani. To sai kuma tun da Indiya lalle ba ta zama wurin aminci ba kuma yanzu, sai dai mu koma gida mu kuma dama akwai wasu ƙasashe da suka yi tayi na cewa za su karɓi mun je. Daga ciki akwai Malaysia da Indonesia da Turkiya. Sai mu je mu tattauna a zaɓe ɗaya daga ciki, sai mu je insha Allah al-azim. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibin tahirin.